إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
إن الله لا يغفر أن يشرك. Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya yafe an yushraka bihi, a tara ya shi da wani, wa yaghfiru ma duna zalika, yana yafi ma duna zalika, abin da ba wannan ba, min zunubi, na zunubai, liman ya sha, amma ga wanda ya so. Duk abin da ya zama ba shirku ba ne, ba kafirci ba ne, ba a tara ainihin Allah da wani ba na zunubai, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana iya yin gafarar, amma shi ma kuma liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ita wannan ayar, wato sababin saukarta, wato lokacin da wato Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa zai musulunta, bacin da aka kira shi zuwa ga musulunci, sai yake cewa gashi yana so zai musulunta, alhalin ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. To kuma shi gashi ya riga ya haɗa Allah da wani, ya bauta wa gumaka, to ya za kenan? Kuma sai yake cewa kuma ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yaqtuluna nafsal lati harrama Allah. Yace shi kuma gashi ya kashe rai, har shi ne wanda ya kashe zababbe daga cikin zababbun halitta, sai da na Hamza, cewa Allah ya hana shirku, Allah ya hana kashe rai, shi kuma duk gashi yayi. To shine sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da aya wadda yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan. To da Wahashi ya ji haka sai yake cewa to ai la aqdiru ala hadha, wannan ai sharadi ne, an ce sai wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah yayi aiki na gari. To ni ko in ban samu damar kyautar tuban nawa kuma ba, kuma ban yi aiki na gari ba fa? To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Duk da haka dai shi Wahashi sai kuma cewa to ai Allah ya ce liman yasha'u, sai ga wanda ya so. To ni na sani ko ina daga cikin min man yasha'u din, ko ina daga cikin wanda Allah ya so din? To shikenan, daga baya sai ya ji, sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da aya da yake cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, cewa ya ku bayi wa'annan wanda suka yi wato israfi, suka yi barna ga kawunansu, kada ku ɗauke ƙauna gabar rahamar Allah. An ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika masa da wannan ayar. To yana ji, to sai ga cewa shi ma ai ba zai ɗauke ƙauna da rahama Allah ba. Shikenan sai zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya musulunta, wanda an san labarin musuluncin nasa. Lokacin da ya zo Madina, ya zo ya karɓi musulunci, an ce da shugaba ya gan shi yake cewa a anta wahashiyun, kai ne Wahashi? Ya ce na'am ya Rasulallah, ni ne Wahashi. Anta qatalta Hamzata, kai ne ka kashe Hamza? Kai ka kashe Hamza? To a nan bai iya cewa shi ba ne. Sai ya ce ya Rasulullah, kamar yadda labari ya zo maka. Bai iya cewa shi ba ne. An ce sai shugaba ya ce masa fa hal tugayyubu waje haka anni? Ya ce ko za ka iya matsar da fuskarka daga gare ni, ka faku gabari na in daina ganin ka. To amma kuma dai ya musulunta daga baya. To shine Allah yake cewa wai gafiru ma duna zalika, yana gafarta abin da ba wannan ba, abin da ba shirku da Allah ba. To Allah yana gafartawa liman ya sha'u, ga wanda ya so, almaghfirata lahu, wanda ya so yi masa gafara, bi an yadkhuluhul jannata, ya shigar da shi aljanna bila azabin, ba tare da ya azabta shi ba. Wa man sha'a, wanda kuma Ubangiji ya ga dama, azabahu, Sai ya azabtar da shi minal mu'minin, daga cikin mu'minai, bi zunubihi, da zunubinsa, sun mai yudkhiluhu aljannata, sannan ya shigar da shi aljanna. Duk wannan abin a hannun Allah ne. In ka zo da zunubi, in dai ba shirku ka zo da Allah ka yi shirku ba, to Allah zai gafarta ma, amma sai in ya so, saboda shi ba a yi dole. Yawwa, shi yasa can a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa Ubangiji irin maganar da zai yi da ita aljanna, yake cewa anti rahamati arhamu biki man asha'u. Ke aljanna rahama ce ta Allah wadda Ubangiji ya ce ina jin kan wanda na so da ke. Ya ce kuma ita wuta anta azabi u'azzubi biki man asha'u. Ke kuma wuta ina Allah ya ce yana azabta wanda ya so da wuta. Saboda haka adalcinsa ne in wanda ya zo da zunubi ya kama shi, jin kansa ne kuma ka zo da zunubin shi kenan ya shafe ma. To amma da ya umarci dai a ta yin istighfari, inda ana ta istighfari to insha Allah Allah zai gafarta zunubi. Amma kakka je wa Allah ka tara ya shi da wani. Babu zunubi irin shirku da Allah, ba abin da ba Allah baya so irin ka tara ya shi da wani. Shi yasa a cikin hadisin Ibn Mas'udin da aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama wa cewa wani zunubi ne mafi girma zuwa ga Allah, kaga shugaba cewa ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah abokin tarayya bayan kuma shi ya halice ka. To Allah baya son haka. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirku da Allah ya tarayya Allah da wani, faqad iftara isman aziman, haƙiƙa ya ƙirƙiri laifi, ma'ana zunubi wanda yake mai girma. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, yanzu baka gani ba, baka duba ba zuwa wa'annan yuzakkuna anfusahum da suke tsarkake kawunansu, wa humul yahudu, su ne yahudu, su ne Yahudawa, haisu qalu, bigiran da suke cewa nahanu abna'illahi wa ahibba'u. Haka yahudu suke faɗa, wai su saboda 'ya'yan annabawa ne, 'ya'yansu da su jikokin annaba ne, don haka sai su dangana cewa wai su 'ya'ya ne ga Allah, subhanallahi, wai kuma su masoya Allah ne, tunda Allah ya su 'ya'yan annaba ne, suke tsarkake kawunansu. Ai laysa al'amru bi tazkiyatihim anfusahum, lamarin bai zama su dinga tsarkake kawunansu ba, balillahu yuzakki man yasha'u, bari dai ai Allah shine yake tsarkake wanda ya so bil imani, da imani. Allah ya baka imani, cikakken imani shine Allah ya tsarkake ka, shine tsarki. Amma kasance ku don kun fito ta tsatson annabawa, babu imani gare ku, ba ku imani da annabin zamanin ku ba, ku ba masu tsarki ba ne. Wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a tauye musu daga cikin ayyukansu ba ko da turkuɗi, shine wannan ledan nan da take bayan ƙwallon dabino, to ko da kwatancin ita, ma'ana ko da ƙaramin abu, ba za a tauye musu daga cikin ayyukansu ba. Irin abin da suka yi shi za su girba. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, kayi duba kaga yaya suke yin ƙagen ƙarya ga Ubangiji. Wa kafa bihi isman mubina, haƙiƙa wannan abin da suke ƙirƙira ya isa laifi wanda yake mubinan, wanda yake mabayyani. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Na'am, ula'ika.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wa nazala fi Ka'ab bin al-Ashraf Wa nahawihi min ulama al-yahud lamma qadimu Makkata wa shahadu qatala Badarin wa harradu al-mushrikina ala al-akhd bi sa'arihim wa maharabati an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan aya ta sauka ne a cikin sha'anin Ka'ab bin al-Ashraf, lokacin da bacin an yi Badar, an yi Uhudu, shi Ka'ab bin al-Ashraf da shi da wasu wato jama'arsa daga cikin Yahudu sai suka tafi Maka. Da suka je Maka sai suka samu Ka'ab, wato suka samu su Abu Sufyana da sauran mushrikai, sauran Quraysh na Maka. Saboda haka sai suke motsa su akan abin da aka yi musu a Badar, kasu yadda sai sun zo sun ɗauki fansa. Saboda haka suka dinga tunzura Ƙuraishu, wanda har su Ƙuraishu sai suke ce musu, to aiku Abu Sufyan ne yake faɗa, yake cewa ku ahlul kitabu ne, ma'abuta littafi ne. Yace suka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ma Allah ba shi littafi, ba za mu yadda da abin da kuke gaya mana ba sai in kun yi sujjata ga gumaka mun gani. Saboda hassada ta Yahudu da son duniya da son in suka nufi abu ko menene za su iya akan su cimma burinsu. Sun san cewa bautar gunki ƙarya ne, sai suka je suka yi sujjada ga gunki don su Abu Sufyana su yarda da su. Shine yu'minuna bil jibti wa taguti. Saboda haka to daga nan da suka ga haka su Abu Sufyana sai suka miƙe kafa, shikenan sai suka aminta da su. Sai suke tambaye su, to yanzu in ji su kafiran Maka, su da suke maguza wannan suke bautar gumaka, ga su suke shayar da alhazai, su suke kula da haramin Allah, su suke fanso wanda aka ribata, su ne akan gaskiya ko ku shugaba sallallahu alaihi wasallama? Ka'ab bin Ashraf ya ce ku ne akan gaskiya, ya danna gaskiya. To shine wannan ayar akan haka ta sauka. Allah yake cewa alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi, yanzu ba kai duba ba zuwa waɗannan da aka ba su wani rabo na littafin Allah, yu'minuna bil jibti wa taguti, amma suke ba da gaskiya da jibti da kuma ɗagutu, sanamani quraishin. Shine mufassir yake cewa wasu gumaka ne na Quraishawa. Shine a yanda suka zo Abu Sufyan suka ce ba za mu yadda da ku ba saboda ku ma ma'abota littafi ne, sai kun yi sujjada ga wayannan gumakan. Su suka Abu bin al-Ashrafi suka je suka yi sujjada ga su. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, suke faɗa ga wayannan da suka kafirce wa Allah, su ne Abi Sufyana wa ashabihi hina qalu lahum, a yayin da su Abu Sufyana suka faɗa ga su wayannan su Ka'ab bin al-Ashraf, anahanu ahada sabilan, yanzu mu ne muka fi wato shiryata daidaita kan tafarki, ga mu muke kula da ɗakin haramin Allah, mu muke shayar da alhazai, mu muke yin kaza, ko ka shugaba sallallahu alaihi wasallama? Shine haula'i ahada min allazina amanu sabila, ai antum ku ahada min allazina amanu sabila, ku ne kuka fi shiriya kan tafarki min allazina amanu, daga wayannan da suka yi imani da Allah, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana suna nufin wai ai suna nufin cewa su Abu suna nufin wai ai su Abu Sufyana su ne suka fi dacewa kan gaskiya, bin shiryata gwadabe na gaskiya akan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Su Yahudin suke gaya musu. Ulaika allazina la'anahumullah, wa'annan su ne wa'anda Allah ya tsine wa, ya nisanta su gaban rahamarsa, su irin suka Abu bin al-Ashraf ɗin nan. Wa malyal anullahu, duk wanda Allah ya tsine masa ya zama ya nisanta shi gaban rahamarsa, falan tajid lahu nasira, ba za ka samu wani mataimaki gare shi da zai tsare shi daga azabar Allah ba. Wato shi wannan Ka'ab bin al-Ashraf ba ƙaramin wuta ya dinga huro, ya dinga tunkaɗo su Ƙuraishu akan su zo su yaƙi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa kaga a shekara ta 3 da hijira kuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, yake cewa malli bi Ka'ab bin al-Ashraf fa innahu adallaha wa rasulahu. Shugaba yake cewa wane ne zai gama min da Ka'ab dan Ashraf? Wa zai je ya gama min da shi? Domin shi Ka'abu Ya cuta Allah, ya cuci janabi na sayyidina Rasulullah. Muhammad bin Maslama ya ce ni zan gama ma da shi ya Rasulullah, ni zan gama ma da shi. Yake ne ya nemi izinin shi, yace to ya Rasulullah, ina so ka min izini in na je in dan faɗi wani abu. Dole in zai, tunda ai a ganuwa yake, babban attajirin mutum ne. Yace ka min izini in na je zan dan faɗi wani abu na rashin ladabi ga musulunci. Manzo Allah ya masa izini. Shikenan ya tafi. Yana zuwa da shi da abokan tafiyarsa, daman sun shirya. Da ya je ya shiga wajen Ka'ab bin al-Ashraf, da ya fito suna tattaunawa, sai yake cewa to ai kullum a ce mu yi kaza, mu yi kaza, yanzu ma an ce mu kawo wani abu shi zakka. Ai daman ya nemi izini zai faɗi irin wannan magana, da bai nemi izini ba faɗan haka sai Allah ya fushi da shi. Ta nan za ka san kuwar annabi da ƙarfi na manzan Allah. Yana da damar da zai izinin abin da ya ga dama a cikin shari'a, Allah ya ba shi dama, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Ka'ab ya ce ai daman na gaya muku. Muhammad dan Masalama ya ce ai gashi yanzu duk mun kosa. Ya ce ai tukunna ma kenan. To sai yake cewa Ka'ab bin al-Ashraf, yanzu dai abin da nake so ka bani, wato ina so, wato yace ina jingina na zo nake nema a gurinka. Yace ina so in kawo ma, wato in kawo ma ka bani rance nake nema a gurinka. Sai yake cewa rance? Yace in zan baka wani abu nawa sai dai ka bani jinginan matanku. Ya ce ya za a yi ga ka duk a cikin garin nan kana da kai kyakkyawa ne kuma baka jinginan matanmu? Sai ya ce to abin da za a yi sai dai in baka jinginan makamai. Sai ya ce a to ya yadda. Ka ga masa dabara yadda zai shigo da makami gida. Shi kenan suka yi zai ba shi jinginan makamai. Bayan sun sa lokaci, Ka'ab bin Ashraf sai ya kuma dawowa. Da zai to damun sun shirya duk yadda za shi da shi da abokan tafiyarsa. Yana zuwa ya shigo, Ka'ab bin Ashraf ya sauko yana takama. Matarsa take cewa mai gida ina za ka je ni? Ni fa ina jin fitan nan taka fa ba alkhairi. Ya ce a'a ai babu komai. Shi jarimi ko cikin daren aka gaishe shi zuwa ga suka ai zai fita, babu komai. Saboda haka ya fito, yana zuwa Muhammadu dan Masalama sun zauna da shi. Ya ce kai, amma fa turaren nan naka yana da ƙanshi. Ya ce ai ka san matata duk cikin larabawan garin nan ba da ya fita iya haɗa turare. Ya ce ka an ji ƙanshin turaren naka? Ya zuro ya ce jimana. Ya ce daɗa matsowa. Da ya kama gashinsa ya ɗaga wuyansa, yi uwa zai sheƙi turaren, sai ya ishara da abokan tafiyar nasa ko sai suka gama aiki suka kashe shi. Suka cika umarnin Allah da manzan Allah. Allah ya halakar da shi Ka'ab bin al-Ashraf. To ta haka ne zaka ga abin da yake a addini, abin da yake na lamarin gaskiya, duk mutumin da aka ga yana tasar da tarzoma, yana tasar da fitina, yana taɓa addinin Allah, yana taɓa al'umma, yana kakkashe al'umma, ya hana al'umma zaman lafiya, maganinsa ya bar duniya. Kamar yadda ake ga Ka'ab bin al-Ashraf ɗin nan, maganinsa ya bar duniya. Akwai wanda gyara ba zai yi ba, dole hukuma ita ke take da damar da za ta gama da shi. Yanzu irin masu kakkashe mutanen nan, su kama mutane su ɓoye su sai an biya kuɗi, duk wannan abin da yake na gaskiya hukuma ta raba su da zaman duniya ga baki ɗaya, kamar yadda aka raba Ka'ab bin al-Ashraf da zaman duniya saboda cutarwarsa Allah da manzan Allah. Na muje, am lahum nasibun min al-mulki.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am lahum nasibun min al-mulki, bari dai koko suna da wani rabo ne na mulki. Ai da a ce suna da shi ma, suna da wani abu na mulki, fa idan la yu'tuna nasa naqira, ai da ba za su ba wa mutane ko da naqiru bane, shine wani abu wanda yake dan kankani, irin wannan dan ƙwallon nan, dan wani dan ƙwallo da yake jikin ƙwallon dabino. Yace ko da wannan ne, kaga abu dan kankani kenan, ba za su iya ba wa mutane ba inda ma suna da wani abu na mulki. Lifaradi bukhulihim, saboda zarcewar ruwarsu.
Haka suke su Yahudu, marowata ne. Shi yasa duk rowa halin Yahudu ne. Shi yasa kaga ya tabbata a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa musal bakhil wal mutasaddiqi, kwatancin wanda yake marowaci da wanda yake ba mai rowa ba, kamar kwatancin mutum biyu ne wanda suna da kaya a jikinsu na ƙarfi, wanda kayan nan ba su wuce ƙirjinsu ba. Shi wancan mai sadaka, idan wanda ba mai ruwa ba, in ya nufin zai ɗauko wani alheri zai bayar, to wannan salkat, wannan rigar ta ƙarfen nan za ta dinga buɗuwa, za ta dinga yalwata, za ta dinga buɗuwa har sai ta nufe masa in yatsunsa. Shi kuma wancan mai rowa, kwatancinsa kamar mutumin da ya sa riga ce ta ƙarfi wadda bata wuce ƙirjinsa ba. Idan ya nufin zai ba da abu, sai wannan rigar ta matse shi, ya dinga neman ya buɗe wannan rigar ta ƙarfe, ba zai iya ba. Kwatancinsu kenan. Kaga shi wancan zai zamo wannan garkuwar da ya ta ƙarfe za ta dinga rufe jikinsa, za ta yi masa garkuwa gabarin wuta, gabarin azabar Allah, kuma za ta buɗa shi ya zama yana cikin yalwar rai. Shi kuma wancan kaga saboda rowarsa, wato ba zai zama wannan rigar ba za ta buɗe ba, ba za ta tsare shi gabarin azabar Allah ba, ko kuma abin da zai zo ya cuce shi ba za ta tsare shi ba, kuma zai zamo cikin kunci. Shi yasa Allah ya raba mu da ruwa. Ruwa halin Yahudi ne. Yawa, ko dan kai koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallam ma dinga yin baiwa, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam ajwadin nasi, mafi baiwan mutane ne. Yudi a da'an wala yakhshal faqara, yana ba da baiwa amma baya tsoron karewa. Wannan sai annabi, baiwarsa baya shayin karewa. To duk mai bin sunna annabi kuma, musamman a irin zamani na yanzu, a irin lokaci na yanzu, ya dace a ga alamun baiwa a wajen mutum, in dai masoyin annabi ne, mai bin sunnar annabi. A irin yadda yanzu jama'a suke cikin wahala, suke cikin tashin hankali, to anan za a ga soyayyar annabi, a ga kana taimakawa al'umma annabi, kana taimakawa al'ummar annabi, suna samun sauƙi daga cikin al'amuransu. Shine babbar alamar da za a gani na cewa kai masoyin annabi ne, an kana tosasawa al'ummar annabi. Allah raba mu da ruwa. Am yahsuduna nasa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب.
Na'am.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadlihi. Bari dai ko dai suna yin hassada ne, suna yi wa mutane hassada. Annasu nan ana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ko dai suna yin hassada ne ga janabi na sayyidina Rasulullahi, alama atahumullahu min fadlihi, absa abin da Allah ya ba su na fadalarsa, minan nubuwati, ga annabta, wa kasratin nisa'i, ga yawan mataye, ayyata mannauna zawalahu anhu, suna wato burin su ga wannan ni'imar ta gushi. Waya kuluna, su wayannan abin da suke faɗa, su wayannan yahudan, law kana nabiyan lashtagala anin nisa'i, wai ai da annabi ne, da ya zamo annabi na gaskiya, da ba mu ga wato ya auri mata da yawa ba. Haka suke faɗa. In annabin Allah ne, me yasa mu ga ya auri mata? To ka san an taɓo annabi, Allah ne ke rama masa. Shi manzon Allah ba zai magana ba, lauyansa shine Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ya ce faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. Da kuke faɗan haka, kuke rayawa kuma ku jikokin Annabi Ibrahim ne, kuna kan lamarin Annabi Musa. To ai uban Allah ya ce faqad atina ala Ibrahim alkitaba, haƙiƙa mun ba wa zuriyar Annabi Ibrahim alkitaba, littafi, wal hikimata, mun ba su annabta kamar irin Annabi Musa da Annabi Dawud da Annabi Sulaimana, mun ba su annabta. Wa atainahum mulkan aziman, Allah ya ce kuma mun ba su mulki wanda yake mai girma. Fakana li Dawuda 99 imra'atan, Annabi Dawud matansa 101, shi Annabi Dawud.
Walu Suleiman alf alf ma baina hurratin wa sariya. Shi kuma Annabi Suleiman matansa 1000, tsakanin bayi da kuyangi mata 1000 ne da shi. Sannan a cikin addinin kuyangi, tsakanin kuyangi da bayi ƙwaya 1000 ne da Annabi Suleiman. Wanda kuma a cikin addinin Annabi Musa, a cikin Attaura, su ba a yi musu ƙaidi ma ga iya matan da za su aura ba. Ko guda ko dubu nawa ne a addinin Annabi Musa, ko mata dubu nawa ne za ka iya aura. To da kuke faɗan haka, to su ma wa'annan ai annabawa ne, gashi mun yi musu haka. Wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam matansa 11 alaihi salatu wassalam, mata 11, wanda ƙwaya tara ne shugaba ya koma zuwa ga Allah ya ba su, duk mun yi bayanin su. Fa minhum man amana bihi, daga cikin su su wayannan yahudu akwai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa minhum man sadda an, daga cikin su kuma akwai waɗanda wato wanda suka daƙire gabarin imani da Annabi. Akwai wanda ya daƙire bai imani da Annabi ba. Wa kafa bi jahannama sa'iran, wato jahannama ta isa ta zamo azaba, ta zamo wuta mai ƙonawa, liman la yu'minu, ga wanda bai yi imani ba. Na'am.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Innal ladzina kafaru bi ayatina, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce da ayoyinmu, saufa nuslihim naran, da sannu za mu shigar da su wuta, ya tarkuna fiha, wadda za su ƙone a cikin wutan nan. Kullama nadjat juluduhum, ko yaushe ne facinsu suka babbake, baddalnahum juludan gairaha, sai mu musanya musu da wasu fatin bayan wa'annan, sai mu musanya musu da wasu fatin. Bi an tu'ada ila hali hala awwali gaira muhtariqatin, shine ma'ana sai ta koma zuwa halinta na farko wanda bata ƙone ba. In an babbaka fatar tasu, in sun ƙone, sun ƙone a cikin wuta, fatar su ta ƙone ta babbake, to sai kuma Allah sai musanya, sai a daɗa mai da fatar tasu ta koma sabuwa. An yi musu wannan ne liya zuƙul azaba, dan su ɗanɗana azaba. Kaga wato ashe ta nan za ka fahimci cewa ashe ita fata a nan ake, ta nan ake jin raɗaɗi ta fata. Da a ce za a samu mutum yanzu a yaye masa fatarsa ya zamo sai naman jiki ko sai ƙashinsa, duk abin da za ka yi masa na raɗaɗi ba zai dinga ji ba. Sai yanzu kuma da ilimi ya zo na kimiyya, kuma masu bincike suka bincike, sai suka tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani a nan wajen. Akwai wanda aka ce daga cikin wato daga cikin kafare wanda saboda ayan nan ma suka musulunta. Kuma ko yanzu misali da za a ɗauko za a tsira ma allura, sai kaga a yayin shigarta ne za ka ji zafi, kaga akan fatan ne kenan ko, amma tana shigewa sai ga baka jin zafin. To shi yasa Allah ya ce mun yi musu haka ne, wato mun musanya musu wata fatan ne liyazuqul azaba, dan su ɗanɗana azaba. Inna Allah kana azizan hakima, haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba, wato mabuwayi, ba wanda ya isa ya gagaru Ubangiji, hakiman kuma gwani ne a cikin halittarsa. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Walladina amanu wa amilu salihati, wa'annan wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su aljannatai, Tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai suke gudana a cikin a ƙarƙashin katangunta, khalidina fiha, wato ababen ƙaddara wa dawwama ne a cikinta abadan har abada. Lahum fiha azwajun mutahharatun, matayi tsarkaka ta tabbata gare su a cikin aljanna, ai min alhaid wa kulli qadrin, matan da ya zama sun tsarkaka gabarin su ba sa al'ada, wa kulli qadarin, kuma ababen tsarkakewa daga dukkanin wata ƙazanta, su matayen aljanna. Don haka kada matayen nan duniya wanda suka ƙazamai ƙazamai su shagaltar da kai gabarin samun matan aljanna wanda suka ababen tsarkakewa hurul aini, da kuma matanka da ka aura na nan duniya kuka zaman sunna da su, su ma su zama matanka tsarkaka a aljanna. Kada wasu shashashai wanda za su ja ka zuwa ga alfasha su shagaltar da kai. Na'am, ga tsarkakan mata nan, matayen aljanna, Allah samu dace. Wani dukhiluhum zillan zalila, Allah ya ce kuma za mu shigar da su inuwa wadda take mai inuwantarwa, inuwar da za mu shigar da su yawwa shine ya ce da'iman inuwa wadda take matabbaciya, latan sauhu shamsun, wanda rana ba ta zuwa ta buɗe wannan inuwar. Wa huwa zillul jannati, ita ce inuwar aljanna. Shine can hadisin Bukhari da Muslim yake cewa inna fil jannati la shajaratan, akwai wata bishiya a cikin aljanna, yasiru rakibu fi zillaha mi'ata amin, mahayi yana tafiya a cikin inuwar aljanna shekara 100 bai fita daga cikin inuwar ba, a cikin aljanna ne. Malam, aljanna lamari yake malam, a nan daula take, a nan daɗi yake a aljanna. Shi yasa wannan ɗan filin kada ya shagaltar da mu, ya zama ba ma bauta wa Allah, ya zama ya ruɗe mu faɗa cikin saɓon Allah, kada ya ruɗe mu. Na'am, to mu je.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ita kuma wannan ayar ta sauka ne a cikin sha'anin Usman bin Talhat al-Hajabi, wanda yana daga cikin Banu Abdiddar. Lokacin da aka yi fatahu Makka a cikin shekara ta 8 da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taho da sahabbansa a yayin buɗe Maka a cikin watan azumi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo, da ya zo Maka aka buɗe, da aka bayan an ci Maka an shigo Maka, to shi wannan Usman bin Talhat al-Hajabi a gurinsa mukullin Ka'aba yake. Sai aka ce ya kawo mukullin Ka'aba, sai yake cewa ai da ya yarda shugaba Rasulullahi ne, ai da bai hana ba, don haka ba zai bayar ba. Sayyidina Ali ya kama shi, ya murɗe shi, ya ƙwace mukullin Ka'abar, ya buɗe cikin Ka'abar, aka share, aka tsarkake Ka'aba ga duk wata hayaniya da take ciki. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba. Shine can yadda ya zo cikin Sahih Bukhari cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da halal baita huwa wa Usama bin Zaid, tare da su Usama da Bila da shi Usama da wannan wato shi Usman bin Talhat al-Hajabi, har da shi aka shiga cikin Ka'abar aka kulle. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki yi sallah a ciki. To an ce bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito ne daga cikin Ka'abar, sai ya yi umarni wa mukullin Ka'abar da ɗauka a maiwa da shi Usman bin Dalhata mukullinsa. Shi ne aka ce to akan haka ne wannan ayar ta zo. Da aka bashi mukullin, ya ga an bashi, aka ce masa gashi nan aya ce ta zo akan haka, Allah ya ce a mayamma da haƙƙinka, ku kuke da amanar wannan. Da ya ji wannan, ya ji irin wannan adalci, gashi kafiri, gashi an zo an ci su ƙahara, kuma da abin da suke takama kenan da sha'anin wato su ne mukullin Ka'aba yake hannunsu. An ce a lokacin har Abbas ya zo ya ce ya Rasulullah, ka bani, ya zama wannan abin yana hannunmu, kula da Ka'aba. To sai Allah ya umarni da amaiwa da shi Usman bin Talhat al-Hajabi.
An ce wannan sai sa sai na Usman bin Allah ta'ala sai ya musulunta. To shine wannan ayar, inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Haƙiƙa Ubangiji yana umartar ku da ku ba da amanoni ila ahliha, zuwa ga ma'abocinta, ma'abocinsu. Duk amana a miƙa ta, a bayar da ita zuwa ga ma'abocinta. Wa iza hakamtum bainan nasi, idan kuma za ku hukunci tsakanin mutane, ya amurkum an tahkumu bil adali, Ubangiji yana umartar ku da ku yi wato hukunci da adalci. Inna Allaha ni'imma yu'izukum bi. Haƙiƙa madalla da abu da Ubangiji yake muku wa'azi da shi, yake muku wa'azi da shi, shine ta'adiyatul amanati, shine ba da amana, wal hukumu bil adali, da kuma hukunci da adalci. Shi yasa wato yana daga cikin halin musulmi a gan shi da adalci, a gan shi da amana. Kuma ita amana, akwai amanar da take tsakaninka da Ubangijinka, ana buƙatar ka ba da ita. Akwai amanar da take tsakaninka da kanka, akwai kuma amanar da take tsakaninka da bayan Allah. Duk wannan ana buƙatar da ka ba da amanar. Yanzu amanar da take tsakaninka da Ubangiji shine abin da yake na kanka, ka ba wa Ubangiji, ka bauta masa, kada ka tara shi da komai, ka bi umarninsa, ka hannu gabarin hane-hanensa. Da kuma amanar da take tsakaninka da kanka, kada ka bijirar da kanka zuwa ga halaka. Ya zamo ka bijirar da kanka, wannan ka ci amanar kanka. Ka bijirar da kanka zuwa ga abin da za ka halakar da kanka, ko da a zahiri ne, ba halaka ta ma'anawiya ba, halaka ta lahira. Kakka kai kanka zuwa abin da za ka cuci kanka. Masalan yanzu ka tabbatar abu kaza zai cuce ka, cutar ka zai, ka ɗauka ka kai jikinka, ko kuma ka san in ka je waje cutuwa za ka yi, ka kai kanka zuwa ga abin da za ka cuci kanka, ko ku a'a ka cuci kanka, ka kai kanka inda za ka halakar da kanka, ka jefa kanka zuwa ga fushin Ubangiji. Duk wannan ka ba da amana kanka ba. Ko ku amana wadda take ta waninka. Yanzu misali da ƴaƴan da Allah ya baka, amana ce Allah ya baka. Tun a farko ka ba wa ɗanka suna wanda yake mai kyau, kyakkyawan suna, amana ce Allah ya baka. Ka kula da tarbiyyarsa. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa yana tasowa ka sa shi ya haffaza Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, amana ce. Da sauran abubuwa wanda suke na addini, wanda ya zama dole a kan ɗa ko a kan wasu, wanda amana ne a gurinka, ya zama ka bayar da shi. Idan kai shugaba ne, ka sauke amana da take kanka. Idan kai mai gida ne, ka sauke amanar da take kanka tsakaninka da iyalanka. Idan kai malami ne, ka sauke amanar da take kanka tsakaninka da jama'arka, ya zama ka yi adalci. Shi sa shi adalci ana buƙatar adalci ga kowa. Ka yi adalci tsakaninka da maƙocinka, tsakaninka da matarka, matarka ta yi adalci ita ma da tsakaninta da mijinta, ka ta ci amanarsa, shi ma kada ya ci amanarta. Tsakaninka da abokin zamanka, tsakaninka da dukkanin al'umma, abokan cinikayyarka, ya zama an samu amana, an samu adalci a ciki. Balantana kuma hukuma, shi ita ce ma babbar wadda amana take kanta, wadda ake nema da ta sauke abin da yake kanta na amana. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, kana sami'an, bai gushe ba, mai ƙi ne, afwan, kana sami'an, mai ji ne, lima yuqalu, da abin da ake faɗa. Duk abin da ake faɗa Ubangiji yana ji. Basiran bima yuqalu, kuma mai gani ne da abin da ake aikatawa. Shi yasa yana daga cikin wato alamun tashin alkiyama tozartar da amana, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi, idza yudhi'atul amanatu fantazir sa'a. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, idan aka tozartar da amana to ku saurari alkiyama. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa kaifa ida'atuha, ta yaya za a tozartar da amana? Yace, idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a.
Yayin da aka jingina lamari zuwa waɗanda ba su cancanta ba, to a lokacin ka saurari alƙiyama. In dai ya zama lamari an miƙa su zuwa gurin waɗanda ba su cancanta ba, to lokacin alamun tashin alƙiyama ne. Allah ya samu dace. Na muje.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, atiqullaha, ku ba Allah, wa atiqur rasula, ku ba annabi. Ku ba Allah, ku ba annabi. Wannan abu ne babu sharaɗi, kawai ku ba Allah, ku ba annabi. Ma atakumur rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda ya hane ku kawai ku hannu. Ku ba Allah, ku ba annabi, wa ulul amri minku, da kuma waɗanda suke jagororin lamari daga cikinku, ayil wulatu, ma'ana su ne jagororin lamari daga cikinku. Amma su waɗannan jagororin lamari akwai sharaɗi. Iza amarukum bi da'atillahi wa rasulihi, sai idan sun umarce ku da bin Allah da bin annabi, to shine a nan ne za ku yi musu biyayya. Innama ta'atu fil ma'ruf, ita da'a ana yin ta ne a cikin abu wanda yake kyakkyawa, wanda yake na kirki. Amma ita biyayya Allah da manzon Allah, wannan kawai ku ba Allah, ku ba annabi. Duk abin da manzon Allah ya umarni da shi kawai ku bi, ku bi. Amma jagororin lamari wani suka yi umarni da abu, to sai dai idan sun umarce ku da bin Allah da bin annabi. In suka umarni da sabawa Allah, wannan ba la za a tali mahalukin fi ma asaitul khaliqi, ba za a bi wani mahaluki cikin sabawa Allah ba. Shine kaga nan wato su ulul amri, akwai daga cikin malamai wanda suka tafi akan cewa ana nufin al'ulama'u, malamai ake nufi a ciki. Wasu kuma suka tafi cewa ulul amri ɗin nan su ne ahlul qur'ani da kuma ahlul ilimi, wanda shine matafiyar Imam Malik. Wasu kuma suka ce alfuqaha'u, malamai faqihai ake nufi. Kaga dai idan ka duba dai za ga dai ulul amri ana nufin jagororin lamari wanda lamarin annabi yake hannunsu, suka gaji shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga manya a cikin jagoran lamari su ne sahabban manzon Allah, sai waɗanda suka biyo musu, sai kuma waɗannan a'imma ɗin nan mujtahidai ɗin nan irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi da su Imam Ahmad, waɗanda su ne da ba don su ba ba za a fahimci sunnar annabi ba. Su suka zo suka buɗe yadda sunnar annabi take. Shine kaga shi yake faɗa yake cewa fa Maluku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahumu azlamal uqu. Wa'annan jagorori guda huɗu, su Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad, da ba don su ba da duniya ta yi duhu, da duniya ta yi duhu. Shi yasa kullum nake faɗa, shi addini ba yadda za a yi addini ya tafi sai da malamai. Idan ka ce ga baki ɗaya za ka ɗauke ulama'u daga cikin addini, ka ce ai kai kawai za ka duba kai sai alƙur'ani da sunna, shi kaɗai abin da ya gani a nan, kai za to kai za nan za ka abin nan, kaga za ka zama mujtahidin kanka kenan, za ka zama malamin kanka kenan. Alhalin su kuma wa'annan shugabannin, irin yalwar da Allah ya ba su cikin shari'a da buɗi da Allah ya ba su cikin shari'a, baka kai ko da muskali na tsaye zarra na irin abin da Allah ya musu kai baka samu wannan ba. Saboda haka ka bi su, sun fi ka fahimta sunnar annabi, sun fi ka Allah su ya ajiye dan dakon shari'ar annabi, su wa'annan shugabannin irin su Imam Malik. Saboda ka in dai addini zaka sai da wa'annan shugabannin. Kuma idan mun duba zaka ga hatta Imam Bukhari a cikin sahihinsa Za ka ga gashi dai ya yi littafinsa ne don ya kawo ingantattun hadisai na manzan Allah da irin fiƙihunsa, amma sai ga yana kawo sunan malamansa a ciki ko sunan malaman malamansa. Ka yana waƙala Abu Idrisa, waƙala Hammadun, yana kawo maganganunsu na malamai. To saboda ka addini dole sai da malamai, dole sai da malamai wanda za su ja lamarinmu su nuna mana addini. Shi sa Allah sai ba mu wayannan a'imma ɗin nan, musamman mu nan da muke kan mazhaba ta Malikiya da sauran shugabanni irin su Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, wanda su suka yi dakon shari'a suka buɗa ta, da sauran wanda suka biyo kuma gwadabansu, su ne ulama wanda suka magada annabawa. Shi yasa ya ce al'ulama'u warasatul anbiya'i, su malamai su ne magada annabawa sallallahu alaihi wasallama. To Allah samu dace. Fa in tanaza'atum, idan kuka yi jayayya, kuka yi saɓani, fi shay'in, a cikin wani abu, farudduhu ila Allah, to ku mayar da abin zuwa ga Allah, ai ila kitabihi, sai a koma zuwa littafin Allah, war rasuli, da kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama, muddata hayatihi, lokacin da shugaba yake rayuwarsa, sai a koma gurin annabi. Duk abin da aka yi saɓani sai a koma zuwa ga littafin Allah, zuwa kuma da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa ba'dahu, a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma, ila sunnatihi, ila sunanihi, sai a koma kan sunnar annabi. Yanzu wato halifa na shugaba sallallahu alaihi wasallama a yanzu shine littafin Allah da kuma sunnar annabi da kuma malamai wanda suka magada annabawa, wanda suke kan gwadabi na annabi, su aka ban mana. Yasa a cikin hadisin Muslim kaga yake cewa inni tarukun fikun sakalaini, zan ban muku nauyaya guda biyu. Sai shugaba ya ce kitabun lahi, littafin Allah, littafin Allah, wa itirati, ya ce da kuma 'ya'yan gidana. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun zamo kun yi imani da Allah da ranar lahira, to ku maida abin da kuka yi saɓani zuwa ga littafin Allah ko zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Zalika, wannan ma'ana mai da lamari zuwa ga Allah, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, khairun, shi yafi alheri gare ku daga yin saɓani ko ku jayayya, wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyawun makoma. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Na wannan ayar ta sauka ne a yayin da aka samu saɓani tsakanin wani Bayahude da wani munafiki. Shi Bayahude sai ya ce ai shi so yake a tafi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama a kai ƙara. Shi kuma wannan munafiki sai ya ce ai a tafi wajen Ka'ab bin al-Asharaf, saboda Ka'ab bin al-Asharafi yana karɓar cin hanci nan, saboda kuma a wannan ƙadiyar shi bai yahudan shine mai gaskiya. Don haka sai suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci na gaskiya. Wanda ya zamo mai gaskiya shine ba yahude, sai aka ba shi gaskiyarsa. Shine falan yardal munafiqu wa ata ya Umara. Sai shi munafikin bai yadda da wannan ba, sai suka zo gurin Sayyidina Umar, fa zakara lahul yahudiyyu zalika. Sai shi bai yahudan ya ambata wa Sayyidina Umar, kaji kaji abin da aka yi, ga abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya mana hukunci da shi, amma ya ce bai yadda ba. Fa qala lil munafiqi aka zalika? Sai na Umar ya ce da munafikin, haka akai har shugaba ya hukunci ka ce baka yadda ba? Ko daji ya ɗauko takobi sai ya gama ya kashe shi. To shine Allah sai ya saukar da wannan ayar, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka.
Yanzu baka gani ba izuwa waɗannan da suke raya cewa su sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, yuriduna ayyata hakamu ila taguti, suna nufin da su kai kukansu, su kai ƙara, su kai hukuncinsu zuwa ga wanda yake tsaguti, shine mai yawan kangarewa Ubangiji, alkasirar duguyan, wa huwa Ka'ab bin al-Ashraf, shine Ka'ab dan Ashraf. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhalin kuma haƙiƙa an umarce su da su kafirce masa, wala yuwaluhu, kada su jibince shi. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'idan, kuma shaytan yana nufin ya batar da su batarwa wadda take manisantiya ga barin gaskiya. Na'am.
وإذا
Alhamdulillah. La samu da. Amin. Alhamdulillah.